Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alkur'ani mai girma bai haramta luwaɗi ba, in ji wani malamin addinin Musulunci daga Hajiya Mariya Azare. Wani malami ɗan luwaɗi ɗan ƙasar Faransa mai suna Ludovic Muhammad Zayid ya ce Alkur'ani bai yi magana ko haramta luwaɗi ba. Dr. Ludovic Muhammad Zayid malamin addini ne wanda ya nuna wa duniya shi musulmin ɗan luwaɗi ne. Wannan ƙaryar da ɗan luwaɗin malamin ya yi ta harzuƙa ran musulmi da dama a faɗin duniya. Daga jaridan The Islamic Information. Bayan sanin cewa Alkur'ani mai girma ya haramta namiji ya nemi ɗan uwanshi namiji a gurare daban-daban, Alkur'ani ya nuna haramcin hakan a cikin ayoyi na 80 zuwa 81 a cikin Suratul A'raf da aya ta 29 a cikin Suratul Ankabut. Ya jama'atul musulmi, wannan ba abin mamaki ba ne ko abin ta'ajibi, face dai abin takaici da baƙin ciki. Amma da ishara ya zo daga mai ishara tuni idan ƙarshen duniya ta zo, babu irin abun da ba za ka gani ba da irin salon ci da addini da masu neman kuɗi da ma kafirai masu fakewa da addinin Musulunci domin aiwatar da wani aiki irin nasu na baɗala a doron duniya. Da yawa an san cewa akwai waɗanda ake kira unbelievers, wato waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke yin abin da ake kira bazata, wato dai su shiga cikin addinin Islama, su karanci Larabci da kuma lugatul Arabiya, kazalika su karanci littattafai na Musulunci da littafin Alkur'ani mai tsarki, su fahimci abin da za su fahimta. Kazalika sai su ringa ikirari su fa malamai ne. Kazalika suna isar da ajandar da ta kai su ga samun wannan karatu dama dan da ba dan Allah da manzon shi suka yi ba. Za ku ga wani lokaci har sallah suke, duk ba dan komai ba dan al'umma su yadda da su, ko musulmai su amince cewa su ɗin musulmai ne. Amma haƙiƙanin gaskiya yau da gobe yana bayyana ko su suwaye. Yanzu zamani ya zo da za a iya cewa ba iya faɗar musulunci a baki shi ke tabbatar da mutum a musulmi ba, face aiki dole ya zama shi ma abin da za a kalla. Domin dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu irin abubuwan da bai nuna mana ba na zamantakewar rayuwa da yadda za mu rabu da duniya lafiya mu kuma je mu haɗu da Allah salin alin. Allah ya Ubangiji ka kare mu daga faɗawa irin tarkon wa'annan Yahudu da Nasara wa'inda za su hallakar da mu ban mu ankara ba. Hakika idan muka yi kallo za mu fahimci wani abu, yadda ƙasashen duniya suke ba wa 'yan luwaɗi mafaka ba don komi ba so suke sai sun wanzar musu da 'yancin kai. In aka ce 'yancin kai, wato dai yadda za a iya fitowa a yi auratayya tsakanin mace da namiji, a taya murna, a kuma yi farin ciki, a yi shagulgula. Haka suke so su ma su sama musu da 'yanci da za su daina wasan ɓuya, su ringa fitowa suna auren jinsinsu kai tsaye ba tare da fargaba ba. Idan kun fahimci abin da ake nufi, wannan ɗabi'u ce ta dabbobi ake so a wanzar da ita a cikin mutane domin dai wai neman wani abu na duniya. Abin da muke so jama'a su yi la'akari da shi shine babu yadda za a yi a ce yau an lamunce namiji ya bi ɗan uwansa namiji, mace ita ma a lamunce mata ta bi ‘yar uwarta mace. To haƙiƙa da haka duniyar ta wanzu a kai, da da yawa ba a samu wasu ba, domin dai babu yadda za a yi jinsin namiji da jinsin namiji su samar da haihuwa. Kazalika babu yadda za a yi jinsin mace da mace su samar da haihuwa. To lallai kam yadda ake mutuwa da duniyar tuni ta riga ta ƙare, domin dai irin wannan bala'i da muke neman tsari gare shi, Allah kar ka sa muna raye irin wannan masifa za ta afko a wannan duniya. Allah ya Ubangiji, ko za ka karɓe mu, ka karɓe mu akan hanyar ka ta ihdinas siratal mustaqim. Allah kar ka bari wasu su yi wasa da ƙwaƙwalenmu balle imaninmu, su kuma ribace mu su yi wutar jahannama da mu babu gaira babu dalili. Da yawa daga cikin irin mutanen nan ya kamata mu sani akwai wakilan shaiɗan wa'inda dukkanin ayyukansu za ku ga yana kama da shaiɗanci. To wa'innan wakilai ne na shaiɗan a doron ƙasa, ku kiyaye su, in ba haka ba.
Kan ku farga za su tabbatar da ku kun shiga wuta tare da su. Allah ka kare mu.